Siyasar hassada duk akwai, amma sai kaga Allah cikin ikonsa an yi ɗayan nan, an yi biyu, an yi uku, an yi huɗu, an yi biyar, an yi shida, har bakwai ma an yi da gyara. Amma har yau Allah cikin ikonsa ya bani cikin kyawawan zukata na mutane da suke zaɓe na. Kuma wannan abin da ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Kano ta yi, abin da na ɗauka shine wato abubuwan da muke yi ashe duniya tana gani, ko wanda ya kyauta to al'umma za ta kyautata masa. Wannan kyauta da aka bani ba kyauta ce da aka ba wa ɗan siyasa ba, kyauta ce nake gani da aka ba wa ɗan jarida. Domin karatu na da ne na boko, karatun aikin jarida ne, kuma na gamsu a matsayin ku na wanda kuke ƙididdiga na gudunmawa da mutum yake badawa a harkar aikinsa. Na gamsu a matsayin ku wanda ake kira editoci, wanda kuke da ilimin fasa alƙalami na rayuwa da hidimar mutane. Wato kun gamsu da abin da kuka gani na daga ayyukan da nake a majalisa ya kai in samu wannan babbar kyauta, wannan gagarumar kyauta daga mutanen da a taƙaice ka iya ce musu su 'yan ma gaza gani ne. Ba wani abu ne gaza gani ba, shi ɗan jarida zai wahala ka burge shi sai dai inda gasken ka burge shi. Shi ɗan jarida zai wahala ya faɗi ƙarya kawai don ya burge ka, sai dai in gaskiya kai ya ce gaskiya ce, in ƙarya ce kuma ya ce ƙarya ce ba tare da ya ji tsoron komai ba. Ba kuma manta ba, a waƙoƙin manyan tsofaffin 'yan jaridunmu na baya irin su Sa'adu Zungur, ai waƙa yake cewa in za ka faɗi, ka faɗi gaskiya, komai ta jawo maka ka biya. Wannan shine taken ɗan jarida. Kuma fatan mu shine Ubangiji Allah ya sa wannan tsarin da muke ciki na gwamnati mu yi mu gama lafiya. Kuma a zaton da nake wa kaina shine ko da na gama na zama shugaban Najeriya cikin ikon Allah, ko na gama na zama shugaban majalisar tarayyar Najeriya, har yanzu ina kwaɗayin in dawo in yi aikin da na koya, in dawo in yi aikin da na karanta, in dawo in yi aikin da nake ganin tamkar aiki ne da mutanen kirki ya kamata su yi a al'umma. Domin dukkan aikin da aka ce ƙashin bayan aikin shine sadarwa, yin bayanai, to aiki ne wanda za a iya ce masa noble responsibility, wato aiki ne kamar aikin waliyai. Daga inda aka ce an samu mutanen kirki suna aikin da zai sada zumunci, aikin da zai gina al'umma, to aikin jarida zai zama aikin da kowa zai alfahari. Ina fatan wannan girma ko kuma wannan lamba ta girma da suka bani, Allah ya sa ta zama ƙaimi a gare ni don ci gaba da aikin alheri. Kuma na faɗa a gaban taro cewar ni ma na yi amfani da wannan dama da aka bani wannan girma, na yi dedicating ɗinta, ma'ana na sadaukar da wannan girma da aka na farko ga mahaifina, shi ne tarbiyyantar da ni, ya saka ni a karatu. Wannan majalisa da nake yi a matsayin ɗan siyasa, shi ya ɗaura ɗambar da nake kai har yanzu. Na sadaukar da darajar wannan abu gare shi, sannan kuma na daɗa dedicating ɗinta ga ɗaukakin mutanen ƙaramar hukumar Doguwa da Tudun Wada, domin su ne suka yi haƙuri da ni har na kawo yau da ake cewa ni ne shugaban masu rinjaye a majalisa, har ake ƙarawa da cewa a zauren nan na mutum 360 babu wanda ya girme ni a aikin majalisa. Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode. Allah ya wa kowa jagora. Assalamu alaikum.
Congratulations.